Goje, abin da na zo dama in same ka wata magana ce muhimmiya game da ɗan uwana abin nan Manu.
Manu?
Eh, haukan da yake ba na ji an ce abin yana da alaƙa da kai.
Haka kuma labari ya zo ma?
Insha Allah.
To, ai shi wannan lamari ne fa babba. Magana ce wannan wadda ya kamata fa a tsaya fa a duba ta fa, in an bi ta ɓarawo aka ce a tsaya a bi ta mabi sawu.
Ai haka.
Saboda abin da yake faruwa fa a wannan lamari, ka san da cewar wannan yaron suka samu ƙanin nan nawa. Wallahi Manu ya tashi ya je ya kan tsamar aljanu. Wani asiri i masa. Aƙalla ba a ƙasar ba aljanu sai da ya ɗura mai maitan da ƴan kai.
Maitan.
Yaro kan a ce me wannan ya birkice. Ya rikice hauka iri-iri. Allah ya taimaka na haɗu da Iro mai aljana. Iro ina neman yadda zan yi Allah ya haɗa ni da Iro. Iro ya zo shine ya dinga zare masa aljanin nan ɗaya bayan ɗaya akan yaron nan. Ya ce yaron nan akan soyayya aka girki mamar wasu aljanu. Ɗaya bayan ɗaya aljanin nan duk wanda aka cire sai an gaya mun sunansa. Aka cire yigga, aka cire tagga, aka cire surga, aka kai aka dinga cire su ɗaya bayan ɗaya. Duk wanda aka cire sai an gaya mashi, sai ga ya fece da gudu. Ashe aljanun nan duk wanda ya fita ba nisa ike ba, bayan gidana suka je suka taru dankam. Har na fara murna Ire ce suna baya. Na ce ya za a yi su nisa? Sai ya ce to abu ɗaya za a yi. Sai muka zagaya muka je, ya ce kaga muka ƙwaƙula wani guri muka ciro ta laya. Ya ce zai lalata abin, ya lalata abin aljanun nan ba ko ina za su je ba, za su koma kan shi Manu da ya turo su, wato ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Na ce na gamsu, abin ya mun daidai. Wallahi kan ka ce mai wannan Ire mai aljana da ya ɗanyi wasu abubuwansa, kan ka ce mai wannan sai Manu na ji an ce ai ga Manu can ya wuce da ƙaton buje yana yi wa dabbobi wa'azi. Ya tambayi waccan akuyar, ya hira da wancan bunsirin, ya bi wancan jakin. Na ce ya yi daidai. Hauka ce tuburan. To kaga ko tun da ƙaiƙayi ne kuma kan masheƙi, ai ina ganin ba ka tsaya kana wata bibiya ba, kawai ka rabu da ya ci gaba da abin da ya gada.
A'a, ba haka za a yi ba.
A to ya za Ya za a yi?
Ba haka za a yi ba. A tsaya dai a duba wannan lamarin. A yi haƙuri, a yi haƙuri.
Ai bai ji a jikinsa ba.
A yi haƙuri a karya wannan abun.
Kai. Ai bai ji a kwana nawa da yi.
Ai ba shi za a duba ba.
To.
Goje.
Haka ne.
Ba shi za a duba ba. A yi haƙuri dai. A yi haƙuri a duba wannan lamarin.
So abu ɗaya da ban gaya ma ba, bari in ma bayani da yanzu. Abu na farko yanzu da zan ce maka, abin da za a yi, zan je a yi ƙoƙarin a raba shi da waɗannan abubuwa, wato shi wannan Manu ya dawo hayyacinsa. Amma fa ta yiwu fa idan aka ce za a sake lalata abin, sai a ce sai ya koma kan wani. Don haka ina tunanin aka yi wannan magana fa, aljanin nan kawai a tattara su su koma kanka. Yawwa.
Goje.
Ah?
Ai haka?
Ai mana, to ai na ga.
A dai tsaya a duba.
Ka fi son sa ne fa.
A'a, a dai tsaya dai a duba wannan lamari.
To.
A duba.
Ban ki ta taka ba. Yanzu ni ba zan yanke shawara ba, amma zan sami Iro mai aljana. Idan na same shi na gaya masa duk yanda ake cikin, ce ƴan uwan Manu fa sun fara zuwa suna neman alfarma saboda a raba shi da wannan abu. Idan ya ce abubuwan nan za a iya sallama su su kama gaban su ba sai sun hau kan kowa ba, falillahi alhamdu. In suka ce kuma dole sai sun hau kan wani, to sai a tsaya a ɗan duba a bincika a ɗan samu wani mai ɗan ragon gata sai a samu.
Yawwa Goje, a dai duba.
Sai za a duba.
A duba.
A za a fa a duba.
A duba dan Allah.
Za a duba.
A duba.
Za a duba.
Yawwa, godiya nake.
To shikenan.
A tashi lafiya.
Ba matsala.
A tashi lafiya.
Ba matsala, na gode. Ab. Ai yanzu in dai za a yi abin nan, in an ce sai an yi wani, to sai dai fa su koma kansa. In ta kama he ta yi sama ya dinga kwa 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 kwa, mu dai ba ruwanmu. A kurin ba a yi ya mana mu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a, ashe kina nan. Ai baki san wani abu ba yanzu nan da yake faruwa.
To me kuma ya faru?
Ina ƴan uwan Manu?
Eh.
Wai ƴan uwan Manu ne har sun fara zuwa akan haukar da su yake yi. Ashe hauka daɗa gaba take, aikin da muke ta bugawa akai, ashe shi ma haukan nan dai tubura irin abubuwan da Manu yake yi yanzu a cikin garin nan.
Kinga Manu fa shine yake zuwa yake wa dabbobi hira, sannan Manu yanzu ya je ya samu karnuka, ya samu jakuna, ya je ta zuba musu bayani iri-iri.
Shi Manu?
Kai, Manu fa kinga zuwa ya je ya samu gonar Malam Audu. Gaba ɗaya da ya je gonar nan tasa, kawai sai dai kiga ya kama zangarniya, ya cizge, ya kama gaba ɗaya sai da ya nome gonar nan ya kwantar mai da abin nan a ƙasa. Aka dinga rigima, ashe Manu fa yanzu sai ya ɗauki bulo, sai dai ki ji ya kama a baki bas ya basgara.
Eh?
Manu to wannan abubuwan da yake ta yi a cikin garin nan shine ƴan uwansa suka zo takanas. Ai sallamar da aka yi da ni yanzu ashe ɗan uwansa ne ya zo. Da ya zo abin da yake gaya min, da Allah a yi haƙuri saboda wannan abu da yake faruwa, haukan Manu fa yanzu ta yi tsamari, a samu a raba shi da wannan aljanu. Na ce wannan aljanu ai shi ya jawo su, shi ya rakito wa kansa, aka masa ƙaiƙayi koma kan masheƙiya ta tura suka ce returning back, aka mayar masa da abinsa. To kuma shi ne yanzu har hankalinsa ya tashi, shi ne ya zo yake cewa a samu a yi haƙuri a raba shi da shi. Na ce a'a, bari za mu yi magana.
Kada a wani raba shi da shi. Yanda muka sha wahala su ma su ɗanɗana su.
Kin ji yar gari.
Ba wani raba shi da su da za a yi.
Kin ji yar gari, ai tunda Ire masa wannan abin, Ire mai aljana ma ka mai wannan aljanin, ni ma kuma nake daɗa duk abubuwan da na sani na harkar daji, yanzu ni ma ƙoƙarin da nake daɗa yi kenan, ina ta ɗirko wasu abubuwa. Don haka yanzu ma ɗan matsa bari in gaisa da manya.
To shi kenan.
Ni je ki wuce, zan yi magana da manya. Ranta ki chardu sandura ta da cuju cara dati dandan burota sigiran na ramu ju cha duru tandan tura tutu tura ku.
Muna can wajen Iro.
To.
Muna gab da aiki.
Godiya nake, godiya nake.
Kai ma kai naka. Ha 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 ha.
Wato Goje, ni ma fa ina ɗaya daga cikin waɗanda suke goyon bayan al'amarin nan fa. Saboda har ga Allah Manu ba ƙaramar wahala yake sha ba. Ya kamata ka duba tunda har Allah ya sa kuna da hanyar da za ku iya warware wannan abin, to ina ganin ya kamata a ce a warware wannan al'amari.
To, ai mutum wannan fa magana ce da wancan ya zo, wancan ya zo, wancan ya zo. Manya da yara, mata da manya, tsofaffi tare ni suke a hanya suna ta min wannan zancen. A samu a raba shi da wannan abu. Amma fa ni abin da mutane suke kasa ganewa guda ɗaya daga lamarin nan. Shi fa Manin nan fa, shi ya fara ƙirƙiro wannan masifa. Babu ita, shi ya je ya ƙirƙiro ta, ya zo ya kanɗa masa wannan sihiri. Yaro ya zo ya rikice, to Allah ya sa shi abin ma ya ɗan zo masa da sauƙi. To amma daga bisani Ire mai aljana ya ce za a yi ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Abin nan in an yi shi dole sai ya koma kan wani. Aka ce za a cire shi sai nan sannan zai koma kan shi da ya aikata wannan sihiri. Muka ce mun yadda a yi wannan abu. Aka kuma yi, yaro ya samu lafiya, ita kuma iska ga baki ɗaya aljanu wajen mai tanda ‘yan kai suka runtuma kan Manu. Manu ya shiga wannan hauka da kuke gani. Kaga Manu ai shi ya ƙirƙiro komai.
To amma kuma Goje, in banda abinka, kai fa ka san bawan Allah nan fa garin wannan haukan da yake idan fa ya riga da ya mutu, to fa kai ma fa kana ciki.
To, da wannan dan wannan mutum baya ƙin ta mutum, wai an ce ɓarawo ya gudu.
To shine.
To amma ni abin da yi kusan dai wannan dai zan dai tsaya in ɗan daɗa nazari a kai. Alabashi idan na yi nazari sosai a kai sai in sami Ire mai aljana, sai in ji menene abin yi, tunda dai abin nan kusan zan ce shi ya aikata shi. To duk yanda ake ciki ba wai na ƙi ta taka ba ne.
To yawwa.
Na karɓi shawararka. Za kuma ka ji ni insha Allah.
Godiya nake yi.
To shikenan, ni ma bari in ƙarasa.
Na gode. To ni ma bari in ƙarasa nan.
To shikenan, bari in
Yawwa. To sai anjima.
Ganan nan tasa akwai ƙanshin gaskiya. In ya je ya mutu da matsala. Dan Alƙur'an daga wannan haukar zai iya zuwa ya rasa ransa. Kuma ƙarshe ni ne zan zo in kwan a ciki. Tunda shi Ire mai aljana shigowa garin nan yake, zai ma iya ɓacewa ɓat.
A Goje.
A'a.
Yawwa, da Allah dan tsaya nan dama. Ya gajiya?
Ashe ana nan ana ta aiki.
Wallahi ya ayyuka?
Lafiya lau, ana ta aikin kenan.
Madalla. Wallahi ina nan ina ta abin nan.
To masha Allah.
Ai kwana biyu ina nan ina ta aiki, kullun zuba ido nake dama in ga wucewarka. Wallahi tallahi.
A'a, ni ɗin kuma? To.
Yi wallahi. Saboda Goje, ba wani abu ne, magana ce akan Manu.
Eh. Manu.
Eh, Manu ta kai ta kawo yanzu zancen da nake gaya ma. Ina gonan makocina nan bayan gidana.
Eh fa.
To ina mai tabbatar ma da cewa ya gama shukar sa komai yabanya ta fito.
Eh.
Manu ya je duk ya ciccire masa irin wannan abubuwan.
La ilaha illallah. Shi ma.
Maɗi kai Manu ta kai ta kawo bulo fa yake zuwa ya samu iya gwara kansa akai, shi ba rago ba.
Manin.
Mani ta kai ta kawo yanzu maganar da ake gaya ma ɗaure shi za a yi ma a gida a je a ma za ka yi gidan mahaukata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Raji'una. Saboda haka Goje, abin da nake so da kai, kaga dai abin nan in dai an yi da a hukunta shi, da Allah da Annabi a haƙuri a janye al'amuran nan da aka yi ban Allah nan.
Eh. To, ni ma ban ƙi ta taka ba.
Yawwa.
Maganar gaskiya kaga duk ran da gari ya waye, a babu babu sama da mutum 10 sai sun mun wannan zancen da kama. Kaga ba yara, ba manyan, ba tsofaffin, duk mutumin da yanzu na ji an yi sallama magana da zai ce min in yi haƙuri. Duk mutumin da na ji an ce tana nema na, in dai na je gidan nan to insha Allah zancen nan za a mun a yi haƙuri a janyo bawan Allah nan lamarin nan kai ya je ya mutu.
To abin ne yayi yawa.
To amma yanzu tun ina ganin kamar abin haɗin baki ne har na fara gane masoyana ma sun shiga cikin maganan nan ka'in da na'in suna ta bani shawarwari akan a janye. To gaskiya dama ka sani ba wai ni ne kai tsaye na yi wannan abu ba. Dama ƙaiƙayi ne koma kan masheƙiya aka mai kuma ya hukuntu. Don haka zan je in sami Ire mai aljana dama shi yayi in gaya masa kaji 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 idan da yanda zai yiwu da Allah a raba shi da wannan abun kowa ya zauna lafiya gaba sai ya kiyaye.
Yawwa. Yawwa, abin yayi yawa.
Na fa ji daɗin wannan magana taka.
Ni kai na fa kwanaki a guje ibiyo ni. Ko gane ni ma bai ba ma.
Ya ta saka?
A guje ibi ni. Ka gani abin ai ya taba jama'a gari kuma.
Gidan Marida. A gaskiya.
Da Allah a taimaka Goje.
Insha Allah kar ka wani damu.
Yawwa. Na gode Goje.
Wallahi za a duba.
Yawwa. Allah ya kiyaye.
Za a kula.
Yawwa.